Billahi lazi Allahu, ƙarya suke yau, kuma ƙarya suke gobe, kuma ƙarya suke jibi. Dan duk lokacin da ya zamanto dan ka dogara da ƙarya kuma ka ce gaskiya kake, kai kuma mun san shi ya san kai ka san su wa'ancan sun san ƙarya ce kake. Bisa gaskiya, bisa kan mi gaskiya farafar akwa da aka yi mi yaushe darin ha yaushe wannan wa suna shi ta bace. A'a, abin da muke so ka gane cikin sha'anan, shin dan kai yanzu a ganin ka wata iya magana ka da wani hikimar kawo ɓadda gaskiya a bisa kan ƙarya shine zai zo ya canza gaskiya daga inda take? Wallahi wannan ba haka nan ba ne ba. Abin da muke so mu gane cikin sha'anin, wa'annan abubuwan da suke wakana, dan ya zamanto ka tahi a bisa kan wani abun ka ko kuma kai wani abun wanda ya zamanto na act na wanda ya zamanto na al'umma, wanda ya zamanto kai na rayuwarka, na ji ba nake ba. Su da kansu masu jagorancin kansu nake ma gaba ɗaya kansu kaf, su da kansu sun san sarrai ƙarya da jamalmala da ƙarya da cuta da abubuwan da suke ba haka nan ba ne gaskiya. Wannan ta nan ba suna kuma akwai lokacin da gaskiya za ta bayyana abubuwan da yake wakana. Su da kansu sun san abin da suke ba daidai ba ne ba. Ba dabura ba wannan ba, wannan yan abu ya riba a shakiɗa ba su muke magana ba. Wai su wanda nake magana jagorancin, su da kansu sun san sarai wannan abubuwan da suke ba daidai ba ne ba. Tunda inda ya zabanto kadiba abin da muke so gane cikin sha'anin yau, menene muke so a cikin kasan? Jagoranci kai ingantacce a yi zamanto idan kana yin shi, wallahi talaka shi da kanshi yake sama albarka, kuma Allah yake kawo yanayi na kowa ya jin daɗi a cikin ƙasai. Amma sun mance da lokacin da ya zamanto wani malam fiƙe yake cewa idan jagoranci ana yin shi in akwai adalci, Allah yana tabbatar da shi a bisa kan gaskiya da walƙiya da jin da ni'ima da waye ka suna walwala, kuma kowa zai kaji daɗin ko da wai talakawa ba su da kuɗi, billahi la zalla ko aka ba su ba. Amma idan ya zamanto wannan jagoranci ake shi babu adalci, in Allah sa ruwan dolar da sefa da Deutsche Bank da wace da naira da duka ake zuban su daga sama suke ake kwasa, ba za su yi albarka paske babu adalci.
Amma wataƙila tana yiwuwa ko dan duka 'yan siyasa su gama a wuri guda ne, a dibi alƙibla guda domin yi ma ƙasa aiki, kuma a bar cece kuce.
Wala da suke suwa kansa aiki. Abinda nake so da kai, ka san mu bambancin mu da 'yan siyasa, mun ba mu kuma da zakara. Magana da ake wa a ƙasa aiki ba maganar loi de finances bace ba, shine girgam a yau tsari na ministar a aika wuri kaza ga abin da ya kamata a yi wuri kaza a yi bayar, kuma wannan abin shine ake cewa budget na ƙasa. Yanzu ba suna can ba session na tantamnawa na menene za a yi. Wannan abubuwan idan ka ɗauko shi a kashi 100, kashi 70 duk tsakanin présidence da primature da assembly suke raba kansu. Talaka a cikin 30% kin da ake cewa za a raba a cikin ministar kin, idan a for example aka ce an sa minister kin lakwal za a sa san miliyar, yau na ji ba na ki ba, kana ga runwa ita ce kasuwa. Don kun gina wannan waye ka suna class, babu mushinan, babu tablikin, babu hikimar da girgamkin da za a kawo tallafawa ga bisa kan ilimin, me amfanin shi? Baicin wannan, idan aka sa kuɗin, mutanen su ne suke kashe mu raba a bisa kan ta yadda al'amuran aikin. Na ɗaya tukun. Na biyu, idan aka sa san miliyar kin, shi talaka kan abun ya zo a wurin shi zai ga a fan 'yan miliyan da kuɗin da aka sa. Na ɗaya tukun. Na biyu, abubuwan wanda ya zamanto baicin ina ma zancen budget kin, kashi 70 da présidence da primature da assemblée. Yanzu yau ta kai kai albishirinka, ka san wani abu yanzu da ke cikin kasan, ka san mugun rashin adalci har ta kai yanzu a yau les projets de développement wanda ya zamanto za a yi test a ɗauki mutane. Wallahi zancen da nake ma, ka jima a zancen da nake ma, akwai wani projet financé par la Banque mondiale wanda ya zamanto aka yi test, mutum takwas aka samu les huit premiers. A cikin les huit premiers aka samu les quatre premiers. A cikin les quatre premiers babu nasu wanda suke so, nasu wanda suke so su dora il est venu en cinquième position. Banque mondiale ta ce aika mata rapport kin da aka yi test kin, a aika mata mutanen da aka yi wannan kin ta yadda aiki wannan kin suka aika ana aika mutumin shi wancan aka ɗauko shi daga taga da ƙarfi da yaji aka soko shi, an za aka ɗora shi ba su kan projet kin yan projet développement qui à hauteur de 200 milliards. Zancen nake ma, ina da takardu cikakku wasu kan abubuwan da yake wakana. Kai yanzu a ganin ka, ka taɓa ganin ku zo ku yi test na wannan kin, mutane su ci test kin, su nasu wanda suke so, il n'est pas premier, il n'est pas deuxième, il n'est pas troisième, il n'est pas quatrième, il est venu en cinquième position.
Suka zo suka ɗora shi da ƙarfi da yaji. Maganar da muke ta a gyara ce, don saboda wa'annan mutanen abin da suke ba daidai ba ne, kuma sun sani abin da suke ba daidai ba ne ba. Maganar da yake gama abubuwa ne wanda zahirin ya mukana mutane suka ci cikin aka kisa su, aka zo aka yi murɗi, aka ɗora wani wanda ba shi ba. Kai yanzu a ganin kun abin daidai ne, kuma haka za a ta cikin ƙasar. Abubuwan da muke gani, sai an hudda siyasa siyasanci, sai an hudda ƙarya, sai an hudda zalunci, sai an hudda sata, sai an hudda abubuwan wanda ya zama na kashe mai raba da ake yi. Tanka wannan abubuwan ba a hudda su ba, a hudda san rai na cewar ku ɗan talaka in ya ci wuri a bashi, ɗan mai iko, ɗan sarki in ya ci kujera a bashi. Tanko ba a yi wannan abun ya zamanto ake daidaita shari'a da gaskiya a cikin ƙasa. Wannan abun ko an ce a yi shi, ƙarya ce ake yi. Kuma sun san wannan abun bai ita Tanko ba a kuma aka yi adalci ba. Duk magana da ake saboda ko ilfo ko kowa sai bisa kan tutal shari'a da iko da taimakawa da abubuwan da ya zama to farfarcin gidirshes ana yin shi bakin gudu gurgudu. Ba a ce baka kina ka ba, ba a ce ba kawai ka suna baka yi dinaka, amma abin da muke so da abin da ya shafi jarrabawa, idan ya zama to an riga an huɗu, kowa ya san abin da yake ciki. Dan Allah, wanda ya ci premier a ce premier ne, wanda ya ci darne kuma a ce darne ne. Abin da muke so da kai, wannan kasai wani matsayi ne ta kai wanda in kowa bai ka tallahi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sai ba, in Allah sa da abin da za ku kawo likitocin duniya ba za ta tashi ba. Kuma sai kun zo an tsare gaskiya, an sake abubuwan da ake wannan ɗarmin gugan da kuka wa kasai, da wannan abubuwan cutar da ake yi, da wannan da kake ganin 'yan siyasa, wannan ta ni wannan 'yan siyasa ne ka san ni ba sai kallo ba, dan na san tsarin makareta ne, kuma na san sai abin da suke ba daidai ba ne ba, kuma sun san sai abin da suke ba daidai ba ne ba, kuma sun san abin da suke ba suna ba cutar ƙasa.